إلهي وخلاقي.
Matsalan abun nan, wani lokaci idan aka samu rabuwa tsakanin mata da miji, akwai lokacin da ya kamata ya ciyar da ita har ta gama idda, ko kuwa da zaran sun rabu shi kenan ba ciyarwa a kanta, akan shi?
To saki ai iri-iri ne, akwai na farko, akwai na biyu, akwai na uku. Dan saki ne na farko tana tare da kai, kaga yana da kyau wannan ka ciyar da ita. Saki na biyu ma yana da kyau ka ciyar da ita. Na uku kuma wannan shine irin wanda wato shi kenan nauyin matarka ya sauka da gare ka. Za ta tattare kayanta baki ɗaya dan baka da wata hanya a kanta kuma shi kenan. Dole hatta tankiha zaujan ghaira, har sai ta auri wani miji wanda ba kai ba.
Ghair.
Amma idan ya zamanto na farko ne, za ta zauna a gidanka. Saboda mi? Tana yiwa shaiɗan ne wasa da hankalinka, ka yi fushi, ranka ya ɓaci, daga baya kuma ka yi nadama. Saboda haka babu ma wanda ya san me ya faru tsakaninku, za ka maida ta, ko kuma an sani ma za ka maida ta tana gidanka. Haka ma saki na biyu. To saboda kenan a cikin waɗannan halaye guda biyu ya kamata miji ya ci gaba da kulawa da matarsa a wannan yanayi.
إلهي إلهي إلهي